Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti a ɗaya biyu na ɗahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu ji da gani, masu kallon mu a wannan tasha tamu ta UG Channel TV mai albarka. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara abin da ya tara mu a nan. Kamar wancan satin da ya gabata mun yi hasken Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Maudu'in mu shine wace ce Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha tare da Malama Habiba Adam. Malama Habiba Adam, tafaddal masbuqan bi salawat ala Muhammad wa ala Muhammad.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, wuri wanda aka zo domin gabatar da abin da ya shafi rayuwar Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. To alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar ta ce malama to almajira ce, kuma almajiran ma ƙarama cikin almajirai. Yanzu dai ake ɗan zuwa makarantar domin neman ilimin insha Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba dai a taƙaice kamar yadda dai malamai muka ji daga malamai, ita dai Sayyida Khadijatul Kubra ita ce wadda aka fi sani da Khadijatu bintu Khuwailid. To ta kasance dai mumina ce, mujahida, baiwar Allah ce ta ƙwarai, wanda wannan bai ɓoyu ga kowa ba. Saboda a sakamakon haka ne ma Allah ya tsarkake rayuwanta, wanda har ta kai ga ita ce wadda ta auri manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda tarihi ya nuna cewa ita Sayyida Khadijatul Kubra ko zamanin da ake bautan gumaka ita bata bauta ma gunki ba. Ta kasance tana tsarkakakki, ita tsarkakakkiya ce, kuma a zamanin Hanafiya ma ita tana bin addinin Hanafiya ne, wato addinin Annabi Ibrahim kenan. To tana nan cikin wannan tsarki ne Allah ya haɗa ta da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda mutane suka saba jin malamai suna ba da tarihi, jaruma ce, mujahida ce, saboda ita ta kasance 'yar kasuwa ce, wanda a sanadiyan wannan kasuwancin Allah ya haɗa ta da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zamana ta taimaka sosai ta hanyar wannan kasuwancin nata, wanda shine dai babban alaƙanta da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya cusa mata san shi har ta kai ga auren shi. To kaga kenan wannan ba ƙaramar baiwa Allah ba ce, ita ce Sayyida Khadijatul Kubra, wanda babban abun koyi ne gare mu mu mata, a ce mun yi koyi gare ta, wanda na sha jin wasu ƙauyuka haka da ke zagayen mu saboda yanayin rashin neman ilimi haka da sauransu, ba su ma san darajar mata ba, sannan ba su ma san mata ya dace a ce mace mata ta yi kasuwanci ba ko ta je ta nema. Iyaka ita dai mace wai an santa ne kawai ta zauna a gida, ba ta aikin komai, sai dai kawai a kawo mata. Kuma in an kawo ma haka dai mace dai za ta zauna a wulaƙance, a talauce saboda rashin sanin addini. To in za mu yi koyi da Sayyida Khadijatul Kubra za mu gane cewa in dai mace za ta yi shiganta na addinin musulunci, tunda dama an ce almar'atu kulluha auratun ko ma a dawace ha wa kaffaiha. To tunda haka ne, in mace za ta yi shiganta na addinin musulunci, to ko ina tana iya shiga domin ta yi kasuwanci kuma ta yi duk wata mu'amala wadda bai saba ma Allah ba, saboda koyi ne ga Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Babban abun koyi gare ta, ta kasance ta zama manzo sallallahu alaihi wasallam garkuwa ma, wanda har albarkacin wannan kasuwancin nata, saboda ita mace ce mai dukiya mai arziki, wanda har ya zamana ko ana so a cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam, sanadiyan Sayyida Khadija ana tsoron a cutar da shi.
Saboda ta zama mishi garkuwa, sannan da dukiyar Sayyida Khadija ne addinin Musulunci ya kafu har muka samu kanmu a wannan a yanzu ɗin nan da muke, albarkacin dukiyar Sayyida Khadijatul Kubra ne. Kun ga kenan ba ƙaramin gudunmuwa Sayyida Khadijatul Kubra ta bayar a cikin wannan addini na Musulunci ba, wanda addinin Musuluncin ma ya kafu ne daram a sanadiyan dukiyanta, saboda ta ƙarar da dukiyan ne gaba ɗaya a taimakon addinin Musulunci, kuma ba tare da ta ji wani ɗarɗar ko ta ji wani damuwa a cikin rayuwanta ba. Shi yasa ba sai bayan rasuwarta. Kuma ita ce wadda ta haifi shugabar matan duniya da lahira baki ɗaya, wato Sayyida Fadimatu, Sayyida na Fadimatul na Sayyida Fadima alaiha salatu wassalam kenan. Ita ta haife ta, ita ce mahaifiyarta, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da haka. Wanda lokacin da ma akwai wata rana ya ji sautin ‘yar uwar Sayyida Khadija ce, ana ce mata Halata bintu Huwailid. Da ya ji sautinta bayan rasuwar Nana Khadija kenan, hankalin shi sai ya tashi sosai, har yake cewa wace ce wannan? Wani murya ne nake ji kamar muryar Ummu Hindi? Dun yana mata yin san yakan kira ta haka nan, sai yake cewa ya ji murya kamar muryan Ummu Hindi. Sai lokacin yana tare da Aisha kenan. Aisha sai ranta ya ɓaci, hankalinta ya tashi, ta ce wai ya Rasulillahi, me yasa kake tuna tsohuwa daga cikin tsofaffin Ƙuraishawa alhali ba ta raye? Sai ya ce mata, sai ran shi ya ɓaci, hankalin shi ya tashi. Sai ta ce, ita Aishan da kanta ta ce bata taɓa ganin ɓacin ran manzan Allah irin na wannan ranan ba. Shikenan sai yake ce mata, ta taimaka mini a wasu wurare da yawa wanda babu wanda ya taimake ni in ba ita ba. Ya ce ta taimaka min a lokacin da aka hana mini, ta taimaka min da dukiyanta, kuma ta sallama ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce mini. To kun ga kenan Sayyida Khadijatul Kubra, kamar yadda ya taɓa bayani a baya, ita ce farkon wanda ta yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ita ce farkon wanda ta fara yin imani da shi ta janibin mata kenan. Kuma suka yi ibada, sun daɗe suna ibada tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, sun sha gwagwarmaya addinin Musulunci, wanda ya kamata a ce yanzu shine abun koyi gare mu mata. Duk lokacin da muka riƙe addini to ba wai za mu yi zaune ba ne, a'a, mu zama cewa mu ma muna taimakawa, muna gwagwarmaya domin ganin cewa wannan addini ya ci gaba. Shi yasa ni abun farin ciki ne sosai a gare ni da wannan channel ɗin, saboda gaskiya zai taimaka sosai wurin isar da saƙo ga mata, wurin ganin cewa sun san wace ce Sayyida Khadija, kuma sun san yadda za su yi addini, kuma sun san yadda za su taimaka. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alkur'ani mai girma, jahidu bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi da dukiyoyinku kuma da kawukanku. To kun ga wannan idan muka yi koyi da Sayyida Khadija za mu ga cewa lalle magana Allah ne ma subhanahu wa ta'ala ta yi aiki da shi, saboda ta yi gwagwarmaya addinin Musulunci, kuma har ta yi kuma dukiyanta gaba ɗaya ya ƙare ne a wannan addinin Musulunci. Har ma manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin rasuwarta ya ce wani katanga babba ya faɗi daga cikin Musulunci, ya yi baƙin ciki, hankalin shi ya tashi sosai, shi yasa har ya bar duniya bai manta da ita ba. To haka ya kamata ya zama mun zamo mu ma ga mazajenmu, su zamo abin alfahari, wai mu zamo abin alfahari gare su, ko da ko mun bar duniya ba za su manta da mu ba, insha Allah.
To insha Allah, Malama Habiba Adam, muna godiya. A nan ne muka kawo ƙarshen shirin wannan sati. Ku kasance tare da mu cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar UG Channel TV. Sunana Fatima Babangida.